الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. بلاغ. فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatu a wannan majalisi namu mai albarka mai taken Majalisu Ramadan li tafsiri Kitabin Rahman. Hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1441, wadda ya daidai da shekarar miladiya 2020. Yau muna 12 ko ga watan azumin Ramadana. Wannan kuma shine karatunmu zama na 10 insha Allah ta'ala. Muna cikin Suratul Ahqaf. Ayoyi biyu suka rage mana a cikin wannan sura na Suratul Ahqaf. Kamar yadda aka ji malam ya karanta, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari alaysa hadha bil haqq? Qalu bala wa rabbina. Qala fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan yadda al'amura za su kasance wa kafirai ranar tashin alkiyama. Yake cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, a wannan rana ko a wunin da za a bijiro da waɗanda suka kafirta, wato suka kafirce ma Allah da ma'aikinsa da kuma kafircewa yiwuwan a tashi kiyama, suka kafirce da ranar tashin alkiyama da hisabi da sakamako. A wannan rana na ranar tashin alkiyama, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bijiro da wa'innan da suka kafirta ga su ga wuta. Za su ga wuta, ita ma wuta za ta gansu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa wutan za ta gansu.
Kamar yadda yake cewa idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Idan wutan ta hange su daga can nesa, to shikenan wannan wuta za ta dinga guni da hushi na fishi da kuma tafarfasa. Da haka a wannan lokacin wuta ta gansu, su ma za su ga wutar. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Su ma mujrimai za su ga wutar da idansu. A lokacin za su haƙiƙance tabbas babu makawa sai sun tsunduma ciki, kuma babu wani wanda ya sai kawar da su daga wannan wuta. Don haka a wannan lokaci idan suka ga ainihin wato wannan wuta, ga wuta ta gansu daga can wutan, kamar yadda hadisi ya tabbatar cewa lokacin da mala'iku suka jawo wutan yadda muka karanta a baya, a lokacin wutan za ta kaɗa jiki, za ta raurawa, ta yi kamar za ta ƙwace a hannun mala'iku, amma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su dama su kuma kama ta. To a wannan lokacin ga wuta, wuta ta gansu, su ma sun ga wuta. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye su kafirai: alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan wuta da kuke karyatawa a rayuwar duniya yanzu ba gaskiya bace? Dan haka ba su da abin da ya kamata su ainihin ce, tun daga su ga wutan a wannan bigire babu ƙarya. Za su ce bala wa rabbina, haka ne ya Ubangiji mu, mun rantse da kai. To a wannan lokaci kuma tun daga shi sun ga zahiri kuma sun karyata a baya a rayuwar duniya ba su yi aikin da zai kawar da su daga wannan wuta ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa tun daga can, kamar yadda wutan ta hange su ne daga nesa, to ayin Suratu Zumar Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a koro su. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Za a koro su kamar yadda wato mai kiwo yake korin tumakinsa, hakan za a koro su. Idan suka zo dab da shiga wutan, to a wannan lokaci kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi ma mala'iku umarni: khuduhu faghullu, thumma al-jahima sallu, thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Allah Tabaraka wa ta'ala, gashi nan ana turo su tawaga tawaga. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma mala'iku umarni: ku kama su, ku ɗaure su a cikin sarka da kaca, wadda tsawon sarkan kowane mutum ɗaya da za a ɗaure shi ya kai zira'i 70. Don haka za a ɗaure shi ta yadda ba zai iya motsawa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi umarni da ainihin wato jefa shi a ciki. Idan aka jefa su a cikin wuta suka ƙonu, suka ji yaƙini cewa lallai ga wutan kuma yanzu sun shiga ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce musu: hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Wannan ita ce wutar jahannaman da ake muku alkawari da ita a rayuwar duniya. Islauha, ku ƙonu da ita, bima kuntum takfurun, sakamakon ƙaryata wannan wuta ɗin da ainihin wato kuke yi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin ainihin wato Suratu Yasin. Don haka sun ga wuta, wuta ta gansu, an koro su, mala'iku sun dinga kama su, suna ɗaure su, ana jefa su a ciki. Yanzu sun shiga sun ƙonu. Allah ya gaya musu: wutar nan da kuke ciki, kuke gani, kuke ji, shine wanda kuke karyatawa. Ku ƙonu da shi kamar yadda kuka kasance ainihin wato kuke karyatawa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya musu wannan. Don haka lokacin da wutar ta ƙona su suka ƙonu sosai, a lokacin kuma za su dinga kira Allah Tabaraka wa ta'ala suna cewa: halaka, halaka, mun halaka, kaitanmu, ina ma, ina ma. Za su yi ta ainihin wato ihu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura. A lokacin da aka jefa su a ciki suna ɗaure a cikin kaca da ƙuƙumi, to a lokacin za su dinga kira: halaka, halaka, mun halaka, suna neman ainihin wato ɗauki. Amma a nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku su gaya musu: la tad'u al-yawma thuburan wahida. Yau dai kan wallahi ba halaka ɗaya za ku kira ba, wad'u thuburan kathira, ku kira halaka mai tarin yawa. Dan haka babu rarashi a wannan wuni, domin an riga an wuce gidan duniya, wannan yanzu gida ne na sakamako, kuma an yi musu sakamako da abin da ya daidai da ainihin wato a ayyukansu. A wannan lokaci za su ci gaba da ainihin wato gasuwa da ƙonuwa a ciki. Kafirai waɗanda suka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, shikenan su kan sun samu wurin zama na dindindin.
Babu fita a ciki. Sa'annan kuma ba za su mutu ba, ba za su ainihin wato rayu a ciki ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa alladhi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Shi kafiri shine wanda zai ɗanɗani wannan wuta, ba zai mutu a ciki ba kuma ba zai rayu ba. Ma'anan ba zai mutu ba a ciki kuma ba zai rayu ba, ba zai mutu ba bare ya huta da wannan azaba da ake masa. Sa'annan kuma ba zai rayu rayuwa na jin daɗi ba, shi kawai yana cikin wani yanayi ne na azaba wanda yake dindindin. Wannan shine halin kafiri a ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu. Da haka a wannan lokaci suna rayuwa a ciki, ba su mutu ba, ainihin wato ba su yi rayuwa na jin daɗi ba. Yunwa za ta zo musu, kishin ruwa zai kama su a wannan lokacin. Don haka sai su dinga neman ɗauki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo musu tuwo, ya kawo musu abinci, ya kawo musu abin sha, za su dinga buƙata. Wa in yastaghifu yughafu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Idan suka nema ɗauki cewa a kawo musu ainihin abin sha, Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa za a kawo musu, yughafu, za a kawo musu ɗauki, za a kawo musu abin sha, amma wani iri? Bima'in yashwi alwujuh, kalmuhli yashwi alwujuh. Wani ruwa ne wanda yake tamkar tafasasshen mai, wanda idan suka ɗaga ruwan kafin su sha, fuskar su gaba ɗaya ya zagonye gaba ɗaya, ya kife a cikin ruwan. Amma kuma haka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tilasta musu ta hanyar mala'iku sai sun kwankwada. Idan suka sha zai tsitsinke hanjinsu gaba ɗaya, ya ƙona kayan cikinsu gaba ɗaya. Amma kuma haka nan mala'iku suna nan a cikin wutar suna kula da su. A wannan lokacin sun sha wannan nau'i na abin sha, za su buƙaci a kawo abinci. Abincin da za a ba su, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, laisa lahum ta'amun illa min dari la yusmin wa la yughni min ju. Abincin da za a ba su ba wani irin abinci ba ne face tamkar ƙaya, nau'i na ƙaya da ake kira dari. Wani nau'i ne na ƙaya, farin ƙaya wanda yake gidan duniya, wadda a nan Larabawa sun san irin wannan ƙayan domin suna amfani da shi wurin ci da raƙumansu. Amma a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta ne wannan na lahira akwai bambanci da na ainihin wato duniya. Sai dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya ma Larabawa don su fahimci irin nau'in abincin da ya kaya ne, mai tsananin zafi, mai ƙone ainihin wato kayan ciki, mai tsitsinke kayan ciki. Haka nan za a ba su su ci. La yusmin wa la yughni min ju. Wannan abincin ba zai ƙosar da su ba, wato ya sa jikinsu ya ainihin karɓa abincin da suka ci, kamar yadda mutumin da in ya samu abinci yake ci ake gani alama a jikinsa, kuma ba zai hana musu jin yunwa ba. Wannan shine halin ɗan wuta. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da cewa za su shiga, za a ba su abin sha, amma ba irin abin shan duniya ba, za a ba su abinci ba irin abinci na nan gidan duniya ba. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala haka za su yi ta rayuwa a ciki, ana gana musu azaba. Fatan su Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa zai ƙone, amma in ya ƙone to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ainihin wato sake musu wani sabon fata, ba dan komai ba dan su sake ɗanɗanan azaba ainihin wato ba tare da jin sauƙi ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da wannan fata da yake kwankwaɗan azaba yake ƙonuwa da wuta, idan fatan ya abin nan ya ƙone, to Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa baddalnahum abin nan juludan ghayraha, za mu canza musu wata fata ta daban, liyazuqul azab, dan su samu daman ɗanɗanan azaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu. Dan haka idan aka sa su wannan shine halinsu. Kuma kada ki yi tunani wannan wuta wuta ne wadda yana ainihin wato akwai sassauci a ciki, ko yana yin ƙasa zafinsa yana raguwa. A'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da irin wannan wuta, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa alaihim narun mu'sada, ay mutbaqa mughlaqa, rufaffiyar wuta ce tana rufe, ba ta fidda hayaki, bare a yi tunanin cewa zafin wutan zai ainihin ragu, babu wannan. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin wato tabbatar a cikin ainihin wato littafinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu. Sa'annan kuma ga mala'iku a ciki suna ainihin kula da su, suna dukansu, suna gana musu azaba, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da cewa wa'innan mala'iku Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar suna cikin wuta, ba sa tausayin wadda aka sanya a wuta. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake kira muminai, ku kare kanku, ku kare iyalanku ga barin shiga wannan wuta da ayoyin Alkur'ani yake siffanta muku. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, wata irin wuta wadda ƙwaƙwalwar mutum bai zai iya ainihin wato siffanta irin tanadin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba. Amma dai Allah ya gaya maka wani irin wuta ne mai munin kama, wadda yake kunshe da wasu irin miyagun tanadi wadda aka yi wadda za a jefa a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku kare kawunanku da iyalanku ga barin wannan shiga wuta. Alaiha mala'ikatun ghilabun, a cikin wannan wutan akwai wasu irin mala'iku ghilabun, wadda suke masu kaushin hali, ƙarfafa, shidadu, masu tsanani. La ya'suna Allah ma amarahum, wallahi ba sa saba ma Allah akan umarni da Allah ya musu na su ci gaba da gana azaba ma ainihin wato ‘yan wuta. Ba sa sassauci gaba, ba sa sassauci, ba sa kuma tausayi. Ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sa'annan suna ci gaba da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu umarni ne. Sa'annan maluma su daga cikin maluma suka ce wannan wuta Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa waquduha nasu wal hijara, mutane da aljanu. Da haka wasu maluma suka ce akwai yiwuwar Allah Tabaraka wa ta'ala ya soma gabatar da mutane ne kafin duwatsu. Kila za a soma shimfiɗa mutane, daga baya kuma a kawo duwatsu su sake daddanne su. Ba yadda mutum zai ci sakat a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ainihin wato iya kare kawunan mu daga wannan wuta da kuma iyalanmu kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni. Da haka Allah yake cewa wa yawma yu'radu alladhina kafaru, ranar da za a bijiro da wayanda suka kafirce ma Allah, alan nari, a bijiro da su ga wuta, a tambaye su alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan wuta da kuka kasance kuke karyatawa a rayuwar duniya ba gaskiya bace? Ba su da ansa face gaskatawa. Qalu bala wa rabbina, sai su ce wallahi haka ne ya Ubangijinmu, gaskiya ne. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce fadhuqul azaba, ko dandane azaba, bima kuntum takfuruna, sakamakon abin da kuka kasance kuke karyatawa. Lokacin za su yi nadama suna cewa ya Allah, a fito da mu daga wannan wuta, a mayar da mu duniya, za mu sabanta ayyukanmu, za mu aikata abin da kake so ya Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ina, wallahi inda ma za a mayar da su duniyar da gaske, wallahi da za su sake aikata kafirci ne kamar yadda aka hane su a lokacin rayuwarsu ta farko. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun riga mun yi hukunci, idan aka zo babu komawa sai sakamako, kowa gwargwadon abin da ya aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Gaba Allah yake cewa
بسم الله الرحمن. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya ma ya faɗi halin 'yan wuta a wannan aya waɗanda suka kasance suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dawo kan manzon safiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yake rarrashinsa, yake bashi haƙuri, ya yi haƙuri. Fasbir, ai ya ma'aikin Allah, ya Rasulallah, fasbir, ka yi haƙuri, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kamar yadda ma'abota azma da girman al'amari cikin annabawa suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kada ka gaugauto musu da azaba, ka yi fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo halaka da zata, wato azaba da zata halakar da su. Ranar tashin alkiyama ka saurara, yana nan zuwa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa'adi, ba zai taɓa wucewa ba. Idan wannan wuni ya zo, ka annahum yawma yarawna ma yu'adun, za ka gansu a wannan lokaci, a lokacin da za su ga wannan azaba, ainihin wato za su dinga cewa Lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Su wallahi suna gani kawai tamkar rayuwarsu a duniya ba su ma zauna a duniya ba, kamar wani ɗan yanki na lokaci kawai na wuni a ainihin wato rayuwar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce balagun, ai hadha alqur'anu balagun. Wannan qur'ani da ake karanta muku, wallahi ku sani mai iso ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake kunshe da gargaɗi da albishir da wa'azartarwa da tunatarwa. Don haka ku ji, ku ainihin karɓi gargaɗin alqur'ani, ku karɓi albishir ɗin alqur'ani, ku wa'aztu da wa'azin alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Yanzu akwai wa'inda suka halaka, wa'inda aka sa a wannan wuta da aka ambata, in ba mutane wanda suke fasikai masu fita daga yi ma Allah ta'a ba? Don haka ka zamo mai da'a wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zamo mai karɓar dokokin Allah, mai bin sunnonin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, domin wannan wuta da ake baka labari da halinsa da sifansa da girmansa da irin ruruwansa, wadda kawai ake sawa shine wadda yake mai fita daga yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ta'a, mai saba makarantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Wannan shine jerin gwano ko sifa daga cikin sifofin ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar a lokacin rayuwar Makka. Sautari Allah Tabaraka wa ta'ala zaka je na rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri, ka yafe musu, ka kawar da kai, kada ka gaggauto musu azaba, ka rabu da ni, ka yi musu talala, ka yi musu jinkiri. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba wa manzon Allah haƙuri a lokacin da ake ainihin wato rayuwar Makka kafin hijira zuwa Madina, bi ma'ana a farkon musulunci. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzon Allah ya yi haƙuri kamar yadda wa'innan masu girma cikin annabawa suka yi haƙuri. Su wane ne ulul azmi minar rusul? Wasu maluma suka ce ana nufin dukkanin annabawa gaba ɗaya su ne ainihin wato ulul azmi. Sai suka ce nan min ɗin nan da ta zo ba tabi'idiyya ba ne, ba wacce take nuna wani sashi na annabawa ba ne, sai dai min ne wacce take zuwa za'ida ne bi ma'anar taukid, dan ƙarfafawa. Ai ka yi haƙuri ya Rasulallah, lallai ka yi haƙuri ka jure kamar yadda ainihin wato annabawa suka jure. Haka wasu maluma suka faɗa, suka ce dukkanin annabawa dukkaninsu suna ɗaukan wannan sifa na ainihin wato al'azma. Amma wasu maluma suka ce wannan ainihin idan aka yi nazari cikin ayoyi za a gane ba dukkanin annabawan Allah ba ne suke ɗaukan wannan sifa da za a kira su da cewa ulul azmi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa dangane da Annabi Adam alaihi salam, wa laqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce irin wannan ainihin wato azma, yunkuri da ƙarfafuwa da dogewa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun yi ma Annabi Adam ainihin wato umarni da alƙawari ya shiga aljanna ya zauna ya yi haƙuri, kada ya bari ainihin wato wani ya ruɗe shi ya fitar da shi. Amma kuma sai aka samu gazawa daga Annabi Adam alaihi salam. Don haka wannan aya kenan wasu maluma suka ce ta fitar da Annabi Adam a cikin ainihin wato ulul azmi. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa dangane da Annabi Yunus alaihi salam, ma'abocin kifi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa madmum. Kada ka yi haƙuri, ainihin wato kada ka zamo tamkar ainihin wato sahibul huti, shine Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da mutanensa suka fusata shi, suka ki karɓan saƙon da ya zo da shi. Don haka sai ya yi fushi ya fita ya shiga ainihin kwale-kwale, sannan aka samu tangarɗa, aka yi ƙuri'a, aka jefa shi kuma kifi ta ainihin wato kifi ya haɗiye shi. Don haka manzan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzan Allah cewa ya yi haƙuri ya jure, kada ya zamo kamar Annabi Yunus alaihi salam. Da haka da wa'innan ayoyi ainihin wato wasu maluma suka ce ba dukkanin annabawa ake kira ainihin wato ulul azmi ba. Wanda suka ce dukkanin annabawa suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero annabawa guda ainihin wato 17, wadda misali ne cikin annabawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa ula'ika alladhina hada Allah, Nan su ne wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar, sai yawa manzon Allah umarni, fa bi hudahu muqtadi, kayi koyi da irin shiryarsu. Da haka wasu suka ce wa'innan guda 17 din su ne ake nufi da ulul azmi. Amma Imam Shanqiti da Ibnu Jarir al-Tabari da shauran maluma sun rinjayar da cewa idan aka ce ulul azmi ana nufin guda biyar ne cikin annabawa, wadda na farkon su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim da Musa da Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace su a cikin Suratu Shura da kuma Suratul Ahzab. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa: wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wa'innan annabawa guda biyar da aka ambata a wa'innan surori guda biyu, da yawa daga cikin maluma suka ce su ne ake nufi da ulul azmi minar rusul, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karfafe su da haƙuri sama da shauran annabawa. Kamar yadda kuke gani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haƙurinsa da juriyarsa wannan a bayyane yake, kuna da tarihinsa wadda ya fi ainihin wato shahara. Gashi nan mun karanta a baya, ya tafi Ta'if, ainihin wato aka sanya wawaye suka dinga jifansa. A wani ruwaya, ainihin wato hijiransa ko tafiya Ta'if ɗinsa na biyu, aka jefe shi, aka fasa mai goshi, jini tun daga goshinsa har ƙasa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin wato faɗi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, bayan Allah ya turo mala'ika wanda yake kula da duwatsu ainihin da ruwa, yake cewa ga wannan mala'ika, aka turo mala'ika Jibril, aka ce ga mala'ika mai kula da duwatsu, idan ka ga dama ka gaya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka kai kuka zuwa gare shi, ainihin wato ya haɗa mutanen Ta'if a tsakanin duwatsun gaba ɗaya a kurmushe su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: a'a, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni dai fata na, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka shirya mutane na, domin wannan abin da suka aikata rashin sani yayi. Yake cewa na fi so a bar su, wala Allah Tabaraka wa Ta'ala zai fitar da ainihin wato wasu daga tsatsansu wadda za su bauta ma Allah, su zamo ma'abauta tauhidi. Wadda kuma da ikon Allah an samu haka da yawa daga cikin ainihin wato sahabban manzon Allah wa'inda suka fito daga ɓangaren Ta'if, musamman cikin ƙabilan Banu Thaqif, wadda suka zamo masu tauhidi jigajigai kuma cikin ainihin wato mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shauran wurare da dama, irin cutarwa da manzon Allah ya haƙuri a kai, yana sallah aka samu aka zo aka ainihin wato jefa masa tumbin raƙumi wanda yake mai tsananin wari, amma manzon Allah ya tashi ya haƙuri, bai yi addu'a cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin halakar da su ba. Yana ganin irin cin zarafin da aka yi masa habbansa, a samu wannan a ɗaure shi a tsananin rana, sa'annan kuma a kyafe shi a cikin dutse wanda ya ɗauki rana, a dinga mai bulala, a kawo yara suna ainihin wato yi mai horo, a ɗaura waninsu a jikin ainihin wato abin hawa ko amalanke, ana zaga gari da shi ana dukansa. Amma manzon Allah ya gaya masa habbansa: ku yi haƙuri ku jure, ku yi haƙuri ku jure. Duka wannan daga baya zamo tarihi. Don haka haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan a fili yake. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma ya yi haƙuri gayan haƙuri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana shekaru na da'awa wanda yake kiran mutanensa shi Annabi Nuhu alaihi salam, sanda ya shekara ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har shekara 900 da ainihin wato ko shekara 1050 yana kiran mutanensa. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ba a samu wanda suka yi imani da shi ba sai 'yan kaɗan. Annabi Nuhu ya yi tsananin haƙuri. Da yawa daga cikin ainihin wato maluma yanzu a wannan lokacin, da mutum ya ɗora karantarwa akan matsala guda ɗaya, ya samu shekara ɗaya yana kiran mutane zuwa gare shi, ya ga cewa mutane sun ƙi jin wannan abu, sai ya yi fushi, wani ma ya fasa da'awa. Wani ya ce shikenan, shikenan, ku je ku halaka tun da kaza kaza, ya daina karantarwa, ya ma fita daga hanyar karantarwa. Amma annabin Allah Annabi Nuhu alaihi salam ya jure shekarun da'awa shekara 1050, sa'annan kuma ainihin wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mai shaida da kuma sanya shi a cikin ulul azmi minar rusul. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam Shi ma haƙurinsa a fili yake. Kun karanta a yadda Annabi Ibrahim ya zo yake jayayya na ainihin wato ƙoƙarin nusar da mahaifinsa da kuma mabiya tafarki ko addinin mahaifinsa. Aka dinga ainihin wato jayayya, har ma ya ce to da ikon Allah zai nuna musu wani darasi. Ya zo ya karya gumakansu, suka zo suka kama shi, suka ainihin wato tara wuta, aka kunna wuta, aka jefa shi a ciki. Amma daga ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sun jefa shi a wuta, duka wannan bai sa Annabi Ibrahim ya kauce daga ainihin wato tafarki na da'awa da kira zuwa ga tauhidi ba. Ya yi haƙuri kuma ya jure. Haka nan idan ka ɗauko Annabi Musa alaihi salam, shi ma ya yi haƙuri mai tarin yawa, irin fafata wanda suka yi da Fir'auna tun yana ɗan ƙarami har ya girma, har ya yi hijira, ya bar ainihin wato garinsa na ainihin Masar, ya koma Madiyan, ya je ya yi kiwo na shekaru ainihin 8 zuwa shekara 10, ya dawo aka ci gaba da fafatawa da ainihin Fir'auna, ya yi hijira tare da mutanensa, shi ma ya yi haƙuri wanda yake mai tarin yawa. Haka nan Annabi Isa alaihi salam, har ma aka kai ga aka yi yunƙurin kashe shi da soke shi da tsire shi gaba ɗaya, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin wato ɗaukaka shi a sama. Don haka wa'innan guda biyar annabawa da aka ambata su ne abin da galibin maluma suka rinjayar. Idan aka ce ulul azmi minar rusul, su ake nufi. Wannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala hikima ne irin nashi da kuma yadda yake fifita wani sashin halittarsa akan sashin halitta. Wannan ba wani abu ne, dukkanin al'umma halittun Allah gaba ɗaya, Allah ya fifita annabawa gaba ɗaya akan dukkanin halittu. Ko kina iya cewa a cikin halittun mutane da mala'iku da ɗan adam da dabbobi da jimadat, dukkanin abin da baya motsi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi halittan mutane. Allah yake cewa walaqad karramna bani Adam. Allah yake cewa mun fifita ainihin banu Adam akan shauran halittu. Hakanan kuna da tarihin wato mala'iku da kuma Annabi Adam, wanda yake shine uba ga ainihin wato mutane gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita shi akan mala'iku. Bayan Allah ya halicce shi, ya sanya mala'iku su mai sujjada na gaisuwa na ban girma a wancan lokacin. Sa'annan Allah ya sake fifita shi da ilimi akan mala'iku. Allah ya halitta kayan amfani, aka gaya ma mala'iku su faɗi sunayen wa'innan abun, suka ce subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa muka gaya ma Annabi Adam shi ya faɗa. Annabi Adam ya ɗau, sai ya ɗauki abu kaza, ya ce wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza, wannan sunan shi kaza. Bi ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita halittar ɗan Adam akan shauran halittu gaba ɗaya. Haka nan a cikin 'yan Adam gaba ɗaya, ya zo a hadithi wadda Abdullahi ɗan Abbas ko Abdullahi ɗan Mas'ud, in ban mance ba, ya rawaito, wadda yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya dubi a wato zukatan mutane gaba ɗaya, sai ya ga mafi tsarkin zukata shine zukatan annabawa. Don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe su a matsayin annabawa kuma ya fifita su. Da haka annabawa su ne mafiya wato nagarta cikin halittun Allah gaba ɗaya. Bayan annabawa sai kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓi annabawa. A cikin annabawan ma sai Allah ya fifita su, daga cikin ya fifita wa'innan biyar ɗin. Daga cikin wannan biyar ɗin ya fifita manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda shi ya ribautu da kasancewarsa Habibullah Khalilullah, masoyin Allah, badaɗan Allah, wadda Allah ya fi so cikin halittu gaba ɗaya. Haka nan a ɓangaren abin da ya shafi wuri, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita Makka a shauran wurare gaba ɗaya. Haka nan a ɓangaren abin da ya shafi masallatayya, Allah ya fifita masallacin Makka, sa'annan na Madina, sai masallacin Baitul Aqsa. Allah ya fifita wannan. Haka nan akan abin da ya shafi dare gaba ɗaya, Allah ya fifita Lailatul Qadr wanda yake cikin watan Ramadan a cikin dukkanin dare gaba ɗaya. Ɓangaren watanni, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita watan Ramadana akan shauran watanni gaba ɗaya. A ɓangaren abin da ya shafi kwanaki, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fifita kwanakin goman farko na ainihin wato watan Muharram, na watan ainihin wato Muharram. Duka wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna maka cewa Allah shine mai falala kuma shi ke fifita wanda ya ga dama akan wani. Da haka duk lokacin da Allah ya fifita wani a kanka, to ka yi haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala wannan zaɓinsa ne, falalansa ne yake bayarwa ga wanda ya ga dama. Kamar yadda ya zo a hadithi, ainihin wato wasu daga cikin sahabban manzan Allah suka je suke cewa, ya Rasulallah, 'yan mutanen garin Madina masu dukiya daga cikinsu sun tsere mana da yawan lada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kuma ai Allah ya ajiye muku abin da za ku dinga sadaka da shi, ku dinga yin tasbihi, kuna kabbara, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Duka wannan zai sa a dinga rubuta muku ladan sadaka. Da haka suka koma, mutanen Makka suka koma suna yi, mutanen Madina su ma suka koma suna sadaka da dukiyarsu, suna azumi, suna sallah, suna kuma tasbihi gaba ɗaya. Mutanen Makka suka sake dawowa wurin manzon Allah suke cewa, ya Rasulullah, ƴan uwan mu fa aikin da ka gaya mana idan mu riske su da irin yawan ladan da suka fi mu da shi, su ma yanzu gashi sun dawo suna aiki. Sai manzon Allah ke cewa, ku yi haƙuri, dalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayar da ita ga wanda yake iya ga dama. Haka nan Allah yake fifita wanda ya ga dama. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi magana akan ulul azmi min ar-rusul, sai ya ce wa manzon Allah, wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauto musu da azaba, ka yi fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabtar da su. A'a, ka yi haƙuri. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzansa, zarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhu min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, zarni, ka rabu da ni, ya kai fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar ni da wanda yake karyata wannan ainihin wato zance, bi ma'ana littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yake cewa zan musu talala wadda daga ƙarshe idan na kama su ba za su iya ainihin wato kuɓuta ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, famahilil kafirina amhilhum ruwaida, ka ainihin jinkirta, ka saurara ma ainihin wato kafirai. Dan haka kada mutum ya sake ya ga yana aikata laifuffuka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haƙuri ya bar shi na ɗan lokaci, ya rudu da wannan laifin da yake aikatawa, ya zaci cewa Allah ya yarda da wannan ainihin wato abin da yake aikatawa ne, ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da abin da yake aikatawa, kila ma ya tunanin Allah zai mai sakamako. Tun kama daga abin da ya shafi shirka hatta bid'a, wadda da yawa zaka ga mutane suna aikatawa, suna tunanin cewa ma za a yi musu sakamako a kai. Wannan baya taɓa nuna cewa Allah ya yarda da abin da suke aikatawa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa, inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadahu lam yuflitu. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi wa azzalimai talala, ya jinkirta musu, ya bar su na tsawon lokaci, suna zaton cewa Allah ya kawar da kansa gabarinsu, ko Allah ya yarda da abin da suke aikatawa, ko Allah da zai kama su ba. Manzon Allah yake cewa ba haka ba ne. Idan Allah kuma ya kama su a ƙarshen al'amari, ba wanda ya sai kuɓutar da su, ba wanda ya sai ya ƙwace su. Dan haka sai manzon Allah yake cewa wanda yake so ya fahimci haka ya karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka nan kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya a lokacin da take sabon Allah, a lokacin da take zalunci. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama wannan alƙarya ko wani mutum daga cikin mutane masu zalunci, babu wani wanda ya isa ya ainihin wato kuɓutar da shi daga azaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka Allah yake cewa manzansa, ka saurara, kada ka yi musu gaggawa na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Idan suka ga wannan wuni da za a kama su da azaba, za su zaci cewa ma ba su yi rayuwa a gidan duniya ba face wani ɗan yanki kawai na lokaci. A wani aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa za su dinga cewa ma ma labithu ghaira sa'a, ba su zauna a rayuwar duniya ba face ɗan wani lokaci. Da haka wannan ƙarya ce suka faɗa saboda ɗimaucewa da ya same su da suka ga azaban da ba za su iya ainihin wato jure musu ba. A nan sai ya zama cewa yana daga cikin wuraren da za su ainihin wato yi ƙarya, ganin cewa suna tunanin cewa za su kuɓuta. Za su yi ƙoƙarin yin ƙarya, za su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, babu wani ainihin mai gargaɗi ko wani ɗan sako da ya zo mana, ba mu zauna a rayuwar duniya ba ya Allah, Ainihin wato face abin da bai fi wani ɗan yanki ba na lokacin wuni. Da haka ba mu zauna a rayuwar duniya ta yadda za mu yi aikin da za mu samu kuɓuta ba. Za su yi ta ƙoƙarin yin ƙarya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, amma a wannan bigire da suka yi ƙarya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa yake cewa: "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum." Ainihin a wannan lokacin da sun soma ƙarya, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai toshe bakunansu. Idan aka toshe bakunansu, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to yanzu gaɓɓai ne za su yi magana. Hannu sai ya ce shi an aikata kaza da shi a rayuwar duniya, an saba ma Allah da shi ta nau'i kaza ko a lokaci kaza. Kafa shi ma yayi magana, zuciya ita ma ta yi magana, kunne shi ma yayi magana, ido shi ma yayi magana. Haka nan duk gabbai za su dinga ba da shaida akan ayyukan da aka aikata da su na ainihin wato zalunci ko kuma na kafirci ko na saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka a wannan lokacin idan suka ga cewa gashi nan gabansu suna ba da shaida, a wannan lokacin sai Allah sai ya saki bakinsu. A lokacin sai su gaya ma gaban lima abin nan, sai su gaya ma fatunsu da shauran gaban jikinsu: "Lima shahidtum alaina? Me yasa kuke ba da shaida a kanmu?" Su kuma gaban sai su gaya ma gangan jikin cewa: "Anṭaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay." Allah da ya ba ma kowa damar magana, mu ma yau gobe kiyama, a ranar kiyama shi ya ba mu dama, mu ma muke ainihin ba da shaida akan abin da aka aikata da mu. Da haka wannan yana nuna maka cewa alkiyama wato matsuguni ne wurare daban-daban. Akwai wurin da ba su isa su yi ƙarya ba, akwai wurin da za su yi ƙarya, amma kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya toshe bakunan su, sai a ba gaban su dama su ainihin wato ba da shaidan abin da aka aikata da su. A wani hadithi wadda Anas ɗan Malik ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayanin cewa farkon abin da zai soma magana a jikin ɗan adam a ranar tashin alkiyama shine cinyarsa. Cinyar mutum zai ba da labari, yake cewa an ɗora min abu kaza wadda bai halatta ba, na ga abu kaza ya gitta ta kusa da ni wadda bai halatta ba, zai ba da magana. Sa'annan kuma sai kafaɗa, kafaɗa shi ma ya ce na ɗauki abu kaza wadda haramun ne, na ɗauki abu kaza da aka sata aka ɗora a kaina, duk zai ba da magana. Kowane gaba gaba ɗaya na gangan jiki da mutum yake aikata sako da shi zai ainihin wato ba da ainihin wato labarin abin da aka aikata da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon aikata alkhairi da ainihin wato gangan jikinmu gaba ɗaya. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa bala, wannan alƙur'ani iso ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato saƙo ne daga Allah wanda yake kunshe da albishir da kuma ainihin wato gargaɗi. Ma'anan albishir shine a gaya ma mutum idan kika aikata kaza, kika aikata abin da Allah yake so, kika aikata abin da manzon Allah ya zo da shi, za a miki sakamako da aljanna. Wannan shine albishir, abin da zai faranta rai. Akwai kuma albishir, akwai wato gargaɗi. Abin da ake nufi da gargaɗi shine a gaya miki in kika saba makarantarwar Allah, kika saba ma tafarkin manzon Allah, akwai mummunan sakamako kaza. Duka Qur'ani yana kunshe da wannan, kamar yadda muka dinga ji tun daga farkon ainihin wato wannan sura. Haka nan kuma wannan sako a Alqur'ani balagun, wa'azi ne, yana kunshe da ainihin wato tunatarwa ga ainihin wato wanda yake so ya ainihin shiryu da wanda yake so ya ɗauki tafarki wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so kuma ya ainihin wato yadda da shi. Fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun? Akwai masu halaka in ba mutane wanda suke masu fita daga yi ma Allah ta'a ba? Dan haka a ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cike wannan sura da jumla wacce take ta dunkule dukkanin abin da aka ba da labari tun daga farkon sura. Allah yake cewa akwai wadda zai halaka in ba mutum wanda yake fasiki ba? Fasiki shi yake karyata Alƙur'ani, fasiki shi ke karyata yiwuwan tashin alkiyama, fasiki shi ke bin hanyar da Allah baya so, fasiki shi ke bin hanyar da manzon Allah baya so, kuma shi ne halakakke. Amma wanda ba fasiki ba, ya zamo mai nagartaccen imani, mai tauhidi, wanda ya rayu akan sunna, akan abin da Allah da manzo yake so, to wannan babu makawa bai zai tsinci kanshi a cikin wannan nau'i na azaba wanda za a yi mafasikai ba. Wannan da ikon Allah shine ƙarshen Suratul Ahqaf, wanda kuma wannan sura da ikon Allah yana kunshe da ainihin wato ayoyi guda 35. Tun daga farkon surar ainihin wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe surar da ainihin wato ƙalubalantar Larabawa da tabbatar da cewa Cewa Alƙur'ani saƙo ne daga Allah. Sa'annan ya cike surar da cewa wadda yake halaka shine fasiki wadda bai yi imani da ainihin wato wancan littafin ba da aka fari wannan sura da shi. Abinda muka faɗa daidai a ƙarƙashin wannan tafsiri da muka yi na wannan sura gwargwadon fahimta, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon fahimtar shi da aiki da shi, ya ba mu ikon tabbata akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya mu cikin wa'inda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tausaya ma, ya ji kansu, ya sanya su a cikin aljanna. Allah ya kare mu daga wadda za a yi ma azaba ainihin wato tun daga kabari har zuwa ainihin wato bayan sakamako. Alhamdulillahi rabbil alamin.
45. To, za a ɗan canza kan suran nan ya so ci gaba da karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Na'am, wannan ita ce sabuwar sura da insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu ainihin wato ji tafsirin wani sashi na ayoyinta gobe insha Allah. Domin abin da ya rage mana bai fi minti 5 ba, don ko da muƙaddima da za mu yi akan sura wala Allah minti 5 ɗin nan bai zai ishe mu ba. Don haka wannan sura da za mu shiga ne ita ce Suratu Muhammad, kuma kamar yadda kuka ji tana da munasaba da wannan sura da muka ƙara wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wayanda suka kafirta shikenan wato ayyukansu sun ɓaci. Insha Allah gobe za mu ji bayani akan wannan aya wanda yake mai albarka, wannan sura wacce take mai albarka, wadda aka yi masuran take da suratu Muhammad, wadda aka ambaci suran da sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda tambayoyi insha Allah a gabato da su mu ansa tambayoyi insha Allah.